Ni ne chairman na wannan hukuma, ko in ce kwamiti wadda aka hannantawa kula da bangan siyasa da kuma kula da wasu laifuffuka kamar ta'amali da miyagun ƙwayoyi da ɗaukar makamai zuwa wurin rally ko zuwa wurin taron siyasa. Muna tsaye ne, muna aiki ne bisa doka na biyu da wannan da gwamnan jihar Zamfara ya ƙirƙiro da shi a cikin wannan jiha don yaƙar suke unhwani da matasa wurin siyasa. A cikin aikin an yi tattaki na goyon bayan girma gwamna Bello, Dr. Bello Matawalle Maradun, don ba shi goyon baya. Kuma mun zo mun hito da mutanenmu, mun zo don mu sa ido mu ga shin maganganun ko kuma jan kunnen da muka yi, shin mu 'ya'yan jam'iyyar APC ko kuma 'ya'yan al'ummar jihar Zamfara sun bi wannan doka. Kuma alhamdulillahi mun zo mun gani, kuma a ciki akwai wasu da suka bi dokan nan, akwai kuma wasu da suka yi kunnen uwar shegu, kuma yaranmu suka far musu kuma suka kama su. Kuma ga sunan, kuma cikinsu akwai wanda ke da hannu babba ne cikin siyasa, wanda shi sakataren ƙaramar hukuma ne, sakataren wanda yana da hannu ciki dumu-dumu, kuma jami'an gwamnati kuma sun sani, har ya hito shi da kai ne ya faɗi wai ga mutanenmu nan suna halbe-halbe, suna kashe musu mutane. Mu duk mun ji wannan labari. So saboda haka a cikin aikinmu sun sari yara guda biyu cikin yara na, suna asibiti kwance yanzu, jina-jina can asibiti. Za mu tafi da ku yanzu ku gane su. Sannan kuma akwai wanda ya kware wurin sata waya. Dama babban matsalar mu in ana taro, ba taron ba, ba zuwa da makamin ba, da zarar an tashi taro shiga gari suka yi, suna kwacen waya, suna shiga shaguna, suna wannan. To yanzu mai girma gwamna ya riga ya ce bai son bangan siyasa a cikin wannan jiha, don ba za ta yi mana amfani ba, ba za ta haifa mana ɗa mai ido ba, ba za ta taimaka wurin cin zaɓe ba. To saboda haka muna kira ga matasanmu su sani da cewa yanzu lokacin ɗaukar makami ka je ka sari wani ko ka yi bangan siyasa ya wuce. Muddin mu muna nan, amana ne, amana ce aka bamu, kuma insha Allah za mu ci gaba da riƙe wannan amana. A zuwa yanzu mun kama mutane da dama kuma mun saki wasu. So yanzu dai muna tare da wajen mutane 10, har da shi sakatare ɗin a hannunmu yanzu, kuma bi iznillahi za mu ɗauka musu matakin da ya dace. Wayanda muka kama mun hannanta su ga jami'an tsaro, 'yan PDP da 'yan APC da muka kama can baya, da kuma sauran barayi kuma da zaune gari da masu ta'amali da miyagun ƙwayoyi, duk mun kama su. Wasu suna gidan yari, wasu kuma suna ƙarƙashin ana nan ana bincike a kansu, wanda yanzu su ma wayannan za mu mika su a gaban hukuma, don babu sani babu sabo gare mu, babu ruwanmu da wata jam'iyya. Mu adalci muka zo yi, aiki za mu yi tsakani da Allah. To shawara ta ga matasa su sani yanzu lokacin bangan siyasa ba hana kowa zuwa taron siyasa ba, amma lokacin da za ka ɗauki makamai yanzu, lokacin ɗaukar makamai yanzu ya wuce. Muna ba su shawara, duk wanda ya ce su ɗauko makamai su zo taron siyasa, to ya yaudare su, ya cuce su, don akwai doka ƙasa. Kuma za mu yi tsaye mu ga tabbatar da dokan nan mun bi ta sawu da ƙawa. Duk wanda ya ce ba zai ji bari ba, zai ji hoho. Kuma in ka ce baka isa, kuma mu ba mu isa ba, ga mu.